Hangen Dala ba shiga birni ba.
Inda yana so ba zai ce zai kafa wa mai girma Kwankwaso sharaɗi ba.
A yadda nake hangen tafiyar jam'iyyar PDP a jihar Kano, gaskiya ba mu ɗauko hanyar da za mu ci nasara a jihar Kano ba.
A baya da muka kalubalanta wannan abubuwan da na faɗa maka ba mu gansu ba.
To Abdullahi Abbas, kotu dai ta ce dole dole ka gurfana a gabanta.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yau Talata take jajiberan cikar Najeriya shekaru 65 tana mulkin kanta. Ko da dai da alama bukukuwan wannan shekara ba zai yi wani armashi ba, duba da yadda gwamnatin ta bayyana soke wasu daga cikin waɗancan bukukuwa, ciki kuwa har da faretin ban girma da sojojin ƙasar ke gudanarwa domin dai nuna farin ciki da samun 'yanci tun a ranar 1 ga watan Oktoban 1960. Wasu dai na cewa waccar sokewa ba ta rasa nasaba da yadda ake ganin ƙasar na cikin wani yanayi, musamman tattalin arziki da kuma matsalar tsaro da ta addabi wasu yankunan ƙasar, musamman arewacin Najeriya. Ko da dai duk da waɗancan matsaloli, gwamnatin APC na ƙara buga ƙirji tare da faɗin za ta kai labari a kakar zaɓen 2027, domin kuwa cikin wani yanayi na ta shirya tsaf. Fadar shugaban ƙasa ta ce tana maraba da tsohon shugaban ƙasa Jonathan a matsayin ɗan takara a kakar zaɓen ta 2027, wanda cikin wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, ya ce Goodluck Ebele Jonathan ba tsarar takarar shugaba Tinubu ba ne idan aka yi la'akari da yadda mulkinsa ya kasance a baya da kuma yadda a yanzu shugaba Tinubu ke ƙara inganta ƙasar, musamman a fannin tattalin arziki. Sanarwar ta kuma ce ko kaɗan jam'iyyar APC ba ta shakkar karawa da dukkanin wanda zai fito takara, alabashi 'yan ƙasa su yi alƙalanci a bakin akwatu. Amma dai a cewar fadar shugaban ƙasa, a yanzu haka 'yan Najeriya na nuna gamsuwa da salon kamun lodayin gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu. Dama dai ana ganin hakan ba zai zo da mamaki ba, duba da yadda wasu ke cewa babu wani tasiri da jam'iyyar PDP za ta yi a kakar zaɓe mai zuwa, la'akari da halin da jam'iyyar ta tsinci kanta, musamman a jihohi. Da ko a nan Kano ma dai wasu mabiya PDP na cewa sai an kwance rigiza an sake shiri, matuƙar ana buƙatar jam'iyyar ta kai garin muna fata, kamar yadda matashi Alin Shekarau Sharaɗa ke cewa.
A yadda nake hangen tafiyar jam'iyyar PDP a jihar Kano, gaskiya ba mu ɗauko hanyar da za mu ci nasara a jihar Kano ba, saboda idan ka tsaya ka duba, kowa ya naɗe hannunsa. Yanzu ka ɗauko mini wannan Inuwa Sori ga nan, bawan Allah nan, yadda yake ƙoƙari a jam'iyyar nan ta PDP, kaga shi ma ya ɗau kafa ya fita, saboda mutanen nan gaba ɗaya ba kwa yin ta mu abubuwan da muke ma ba ma kwa godewa, ballantana a ce ma wai za ku taimaki mutane.
Wai su waye ba sa yin ta kuɗin, kuma su waye ba sa godiya?
Gaba ɗaya fa zaɓe bai wuce saura shekara 1 da wata 2 ba, amma har a yanzu babu wani wanda yake cewa a je a tallata jam'iyyar nan. Mu muke dukan jikinmu da ɗanyen kara, da lokaci ya matso zaka ga kowa ya rabo yana son takara. Amma ina jan hankalin mai girma Malam Ibrahim Shekarau.
Gabanin nan, wane ne jagoran jam'iyyar PDP a Kano ne?
Mai girma Malam Ibrahim Shekarau kai muke.
Kana so ka ce kai tsaye kenan ɓangaren su ba sa aikin da ya kamata?
A'a, to ai ja'in ina mai tabbatar maka Malam Ibrahim Shekarau a yanzu haka duk wanda yake da kudirin zai takara gwamna, wala dan majalisar tarayya, wala sanata, wala mataimakin gwamna, suna nan kowa ya buya ya ɓoye kuɗaɗen su, saboda so suke kawai a buga ganga siyasa su ce za su fito da kuɗaɗe. Mu kuma tun kafin wannan lokacin muna ƙoƙarin sabgan nan. Yanzu idan ka tsaya ka ɗauko mini wannan Gurgu Mai Fulo, yana wannan ƙoƙari, amma Gurgun Mai Fulo, kiran da muke maka, yin wannan sabgar da ake yi, ba wai mun ce ba ma yaba maka abu, amma abin da ake gaskiya da sake. Yanzu ka ɗauko mana hajiya.
Abin da yake din na ƙoƙarin kare jam'iyyar ku ta PDP, ba za ku gode masa ba ga
Ina mai tabbatar maka da in nan fi kwanaki ake cin mutuncin Malam Ibrahim Shekarau, amma ga su Alin Shekaru, ga su Zainab Gwale, ga su Waro Mai Zane da sauran mutane, amma sai je a ce za a ɗauko sojojin haya su za su kare mutuncin Malam Ibrahim Shekarau. Wannan siyasar ba haka ake ba, ya kamata a tsaya a haɗa kai, jam'iyyar PDP nan ne za a samu nasara, amma wallahi Ai ina mai tabbatar maka wallahi idan har ba a haɗa kan 'yan jam'iyyar PDP ba, kama 'yan media, wallahi tun daga nan duk wani wanda yake da farcen susa ya fito da kuɗaɗe a tallata jam'iyyar nan.
rashin haɗin kan me zai haifar?
Batun na Alin Shekarau Sharaɗa da ke cewa akwai gyara a jam'iyyar PDP lokacin da APC Kano ke cikin rudani tun bayan da aka fara raɗe-raɗi na akwai yiwuwar tsarin Kwankwasiya su yi kome zuwa jam'iyyar. Ko da dai wasu jagororin tana cewa akwai sharaɗa da ka'ida, lamarin da Dattijo Sani Garka ya shigo da ajiye ayar tambaya.
Ba wanda ya ci amfanin Kwankwaso sama da Ganduje. 2003 guguwar Bahar ta kada mu, aka bai Kwankwaso ministan tsaro, ya ce Ganduje zo mu tafi, kai ne a gaba. 2007 Shekarau ya maimaita, aka bashi Dafur, aka bai Kwankwaso Dafur, ya ce Ganduje zo mu tafi, kai ne a gaba. 2011 aka yi firamare elehin na neman gwamna, mai girma Kwankwaso ya ci gwamna, ga 'yan takara suna so su zo mataimakan Kwankwaso, duk ya hana su, ya ce Ganduje zo mu tafi, kai ne a gaba. Sannan 2015 aka zo Kwankwaso ya gama felon ya shekara 8, ya ce Ganduje na ɗaga wannan kujerar, zo ka hau, kai ne a gaba, kai za ka gaje ni. Amma saboda rihin ta ido, wai shi ne Kwankwaso zai higo, wai har zai kaba mar sharaɗi. Don haka nake yabawa Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba. Har a jarida ya hira a rediyo yana cewa duk abin da Bola Tinubu yake so shi yake so, amma shi Ganduje abin da Bola Tinubu yake so shi baya so.
Anya baba a ce abin da shugaban ƙasa yake so, anya a ce Ganduje baya son sa.
Inda yana so ba zai ce zai kafa wa mai girma Kwankwaso sharaɗi ba, bayan ya san a yanzu a duk Najeriya ba inda mai girma Bola Tinubu yake so ya shigo cikin jam'iyyar APC kamar Kwankwaso.
Amma baba, wai suna gudun wala Allah kar a zo a yi musu karfa karfa ne ko hayaki da na kogo ga misali.
Ah, ai da Gandujan 2015 Kwankwason ya higo, ai Ganduje ne mataimaki, amma tsarin mulkin ya ce Kwankwasa ne jagora, kuma Ganduje shi ne mataimakinsa, ya san wannan. To Barau, ina gode maka da kai hira cewar da abin da Bola Tinubu yake so shi kake so, mu ma magoya baya abin da kake so shi muke so.
Ba wai iya Dattijo Sani Garka ɗan batta ba, ahalin Kwankwasiyar da ke cewa sun yi mata shigar sojan badakari irin su Ibrahim Amas Flyover na martani kan waɗancan kalamai na tsohon shugaban jam'iyyar APC.
Idan Kwankwaso ya ga gaskiya laifi ne, madugun ɗariƙar Kwankwasiya wanda shi yake da kambun Malam Aminu Kano a hannu ya faɗi gaskiya, to shi siyasarsa ba irin taka bace. Kuma inda na gode wa Allah ka zauna a ƙarƙashinsa, har takalman madugu ka ringa ɗauka. Amma sabida duniya ta samu a ce yanzu kai ko da wani zai faɗi abin da ya ga dama, Ganduje ya kamata ka faɗa. Mu ba jihar Kano ka sani ba wai mutanen da zaka zo da bashin ko son zuciya ba. Wannan kuma da kuke so sai kun yi ƙaharu, kun yi yarfe, mutanen Kano ba za su yarda da ku ba. Kai ne fa Ganduje aka ɗaga ka a 2019 aka da kai, sannan kuka yi abin da kuka yi, sannan mai girma gwamna ya ƙara ja da baya tare da wakilin Malam Aminu Kano, Injiniya Dakta Rabiu Musa Kwankwaso, bawan Allah wanda ya fi ƙarfinku, mu ma yaransa mun wuce tunaninku, ya ɗaga ka 2023 ya buga ka da ƙasa. To yanzu so saura zaɓe za mu ci kiliya 2027 da ƙuri'a mafi rinjaye. Kuma Madugu ba ku isa gaya mai APC ba in nan yake ra'ayi, in ya ga dama mu zauna a jam'iyyar mu. Daga ƙarshe gode zaɓaɓɓen gwamna mai daraja, mai kishi, mai basira, mai hazaka, mai nema wa al'ummar jihar Kano mafita mai ɗorewa, mai girma gwamna Populous.
Da yake kalaman na Ibrahim Amas Flyover ya kawo mu gabar yaban gwamnatin Kano, ya sanya mashawarcin gwamna amma na sa kai Salisu SP Sani Mai Nagge ya shigo da kira wajen tunawa da ɗaliban da aka tura su domin koyo yaren Faransanci a jamhuriyar Nijar.
A madadin iyayen ɗaliban da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tura ƙasar Nijar suka koyi Faransanci da sauran karatuttuka. To a madadin su, mai girma gwamna, muna kira gare ka. Yaran nan tun bayan dawo wasu dama ita gwamnatin da ta gabaci ta ba wannan abun ne a gabanta ba, ta ma bi ta kan wa'annan yara ba, ta saki yara sakakaka. To bayan ka dawo, mai girma gwamna, an yi shirye-shirye na komawa wa'annan ɗalibai domin ci gaba da karatunsu, amma abun shiru kake ji. Yaran nan, mai girma gwamna, yanzu suna gida a zaune, galibin su da basira sun yi karatun, dan akwai yaro unguwanmu wanda ko a sakandare yanzu aka tura shi wallahi zai karantar da su Faransanci, amma saboda har yanzu abun shiru, yaran suna zaune. Wasu ma, mai girma gwamna, suna nema su faɗa wani abu daban su manta da abun da suka koya. Kuma mu mun tabbatar da mai girma jagora ya yi umarni tun lokacin Umar Haruna Dogo akan to mai girma gwamna, Kai muna da tabbacin baka san abin da yake faruwa a wannan ma'aikata ba. Dan Allah dan Annabi ai ƙoƙari a binciki wannan ma'aikata da yawun iyayen waɗannan yara, a duba a ga me ya jawo rashin tafiyar yaran nan. Kuma da abun an taho kamar za yi, amma abun shiru. Mai girma gwamna, dan Allah a kalli wannan al'amari, a duba a gaggawar turo waɗannan yara su ci gaba da wannan karatu nasa. Duk wanda aka same shi da matsala ta ɓangaren sa ike ba da na ƙasa akan abu, mai girma gwamna a ɗauki mataki a kansa. A ƙarshe, mai girma gwamna, ina kira a gare ka, ɗalibanka na farko da ka tura Kano Driving School sun yi, sun samu cikakken sakamako. Dan Allah, kamar yadda jagora ya yi musu wannan alfarma, ya nema musu motoci ya ba su dan dogaro da kansu, duk ta fita kan gwamnatin Ganduje ita ma ta kamanta wannan abu. Kai ma ka da wayannan ɗalibai a siyo musu motoci su ci gaba da aiki a cikin gari dan a samu sauƙin sufuri. Mai girma gwamna, dan Allah ai wannan, idan ma motocin nan ba za su samu ba, mai girma gwamna, wayannan ɗalibai domin su ci gaba da dogaro da kansu a nemo musu irin a daidaita sahun nan ko mai caji.
Salisu SP Sani Mai Nage kenan, kuma gaba ce da aka jiyo shugabar ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin Kano, wato Hajiya Sa'adatu Yusha'u Soja, na ɗaukar nauyin ɗalibai, har ma yayin ƙaddamar da wancan batu hadiminta matashi ɗan miji Suya Gora ke wasu jawabai.
Hajiya Sa'ama ta Soja algon ɗin ciyamomi ta sa na zo na bibiya, na zo na samu ita malama, muka ɗibi mutanen da Hajiya Sa'ama ta Soja za ta ɗauki nauyin su. Hajiya Sa'ama ta Soja ta ce min Allah da za a ɗauka. To wannan zuwa da na yi, na zo ne a madadin ita Hajiya Sa'ama ta Soja, kuma ga ni ga shi Amir PA na Hajiya Sa'ama ta Soja. Gashi mun zo yanzu, a yanzu yanzu nan ba sai an jima ba, ga kuɗi mun taho da su duka wanda aka ɗau nauyin su a wannan makaranta mai albarka. Za mu je yanzu za mu ba wa malamai, za a yi handin ƙoba har su gama wannan makaranta. Me za ku yi cewa Hajiya Sa'ama ta Soja? Wannan abubuwa da Hajiya Sa'ama ta Soja ta yi ba wai tana yi ne a iya wai Tudun Wada ko Doguwa ba, tana yi ne a jihar Kano, local government 44, domin ainihin ba Tudun Wada ba ce. Wace local government ce? To ita aikin Hajiya Sa'ama ta Soja aiki take yi irin na mai girma jagora Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Hajiya Sa'ama ta Soja aiki take irin na mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Hajiya Sa'ama ta Soja aiki take yi irin na shi kanshi soja jagora na Kwankwasiya na Tudun Wada da Doguwa, dan majalisar tarayya na 2027 da ikon Allah. Kamar yadda kuka gani a matakin yanzu, yanzu ga kuɗi kuna gani, za mu je za mu wannan makaranta da aka alƙawari, ga iyayen yaran da aka yi nauyin su, ga malamarsu, za mu je a yanzu an ɗau nauyin su kuma har su gama karatu ko abinci ba su je da shi wannan makaranta ba. Hajiya Sa'ama ta Soja ta ɗau nauyin su, wani godiya za ku yi? Kuma insha Allahu, duk da dai ga Hajiya Sa'a ta ga abubuwan da yake, Allah ya soya da na san Hajiya mace ce mai ƙoƙari, mai tausayi, mai sanin ya kamata, wata ke burin ta ga ta taimaki jama'a. To na san da cewa Allah da ta ga wannan makaranta, ta ga wannan ɗalibai. To yau gashi na shigo, gashi da ƙyar ma na samu gurin shigowa. Ɗalibai ga su a ƙasa, ga su nan da yawa, wadda yake na san da cewa shi kanshi mai girma gwamna bai san wannan makaranta a halin take ciki ba. Amma dai duk da dai makaranta ce wadda yake ita ba sakandare ba, ita ba firamare ba, makaranta ce wadda ita Antamami ta yi ƙoƙari, bisa ƙoƙarinta ta ce to Allah da ta yi ƙoƙari ga ta koyawa yara karatu tun kafin a ce sun girma. Wannan abu ne mai kyau, kamar yadda muka ɗau alƙawari, yau ga alƙawari mun cika, mun cika alƙawari. Hajiya Sa'ama ta Soja algon ɗin ciyamomi ta jihar Kano ta cika alƙawari. Ku ci gaba da taya ta da addu'a, ku ci gaba da taya shi kanshi soja da addu'a, ku ci gaba da taya shi kanshi gwamna da addu'a.
Kammala jawabin hadimin Hajiya Sa'a matashi ɗan miji Suya Gora ke da wuya, sai guda cikin iyayen yaran da aka ɗauki nauyin karatun nasu, wato Malama Hauwa'u Muhammad, ta yi jawabin godiya.
Muna godiya ga Hajiya Sa'a matar soja bisa alkawarin da ta mana, kuma yau an cika mana alkawari. Yau 30 ga watan 9 an kawo mana alkawarin da aka mana. Muna godiya Hajiya Sa'a matar soja, Allah ya saka da alkhairi, da shi kansa dan miji Suya Sport da Amir PA, Allah ya saka da alkhairi, ya ci ku zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Muna godiya, muna godiya, muna godiya, an gode, an gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya kare ki daga sharrin maƙiyanki. Muna godiya, muna godiya, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya kai matsayi gaba, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Muna godiya sosai.
Malama Hauwa'u Muhammad kenan, wanda duk da wannan batu ahalin jam'iyyar APC irin so Ibrahim Arage na ganin baiki na tsarin gwamnatin Kwankwasiya.
Abba Kabir ya gama shekara 4. Ni yan APC ba yan mai kawon gwari muke ba. Yan gidan Sanata Barau Jibrin. A yanda ka san Barau shine yan takarar gwamna ko ba ka so.
Wai batun da aka ce Kwankwasiya tana shirin haɗewa da jam'iyyar APC, kai duk baka ji labari ba?
Ni ba na so Kwankwaso ma ya dawo jam'iyyar APC.
Me yasa?
Ba ma so wallahi, ya tafi PDP. Ya mun suna kulle kulle zai koma gidan Goodluck Jonathan zai gana.
Amma duk ƙoƙarin da aka ce Kwankwason yana da jama'a, in ya shigo jam'iyyar APC za ta fi cin zaɓe da sauransu.
Bari in gaya maka ka ji wani abu da ka san da cewa kaga shugaban jam'iyya Dungura shi ya fara koyar Tofa Iri da Bibizi, shi ya fara kori Kawu Sumaila, shi ya fara kori Sani Rogo, shi ya fara kori Alamara Jinjini, shi ya fara kori Kabila Ala Tarimu. Bari in gaya maka su ya fara kori su, mun san an gama kulle kulle. Waye shugaban jam'iyya ba mu san shi ba. Ka tafi can musallami ka ina cire gwamna ka kori wannan shugaban jam'iyya, ban ga amfani da dama shi ya fara foro.
Dama gwamna ne yake korar shugaban jam'iyya.
Na gaya maka dama mun ce jan hula hawan jini ka kama su, Allah kiyaye. Na gaya maka ka an gwari kuma ta mutu. Bari in gaya maka wani gwarara, ina godiya ciyaman in kabo Lolo Tumi ya taimaki ta tatare ya ba shi mota, Allah ta fitar da alheri dinga yin aikin ka. Baban Gandu, ka wa darajar mai dan Allah ka taimaka ka bani babur. In ka ba abbalin fa akwai riba da kai Baban Gandu. Kuma yan takara sun fito, ko dan gidan kila gurzu shi ma fito, akwai lako ya fito, kwamitin lafiya ya fito. Dan Muhammadu Rasulullah a taimaka a bani babur dan Allah. Barau sai yayi gwamna in Allah da agar Kano. Kuma ina kiran ayan da faru sai na cire mata mafi kuma sorry guy ko bani kunya ka koma Kwankwaso, Allah kiyaye.
To amma Ibrahim Aragetso na kalubalantar jam'iyyar NNPP ne gabar da Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga ke cewa bayan zurfafa bincike sun gano yadda sanatan Kano ta tsakiya Honorable Rufa'i Sani Hanga ke yi wa al'ummarsa ayyukan alkhairi.
Bisa yadda ka fito kai abubuwa na alkhairi a cikin wannan watanni 2 zuwa 3, muna taya matasa da suka rabauta da harkar samun sana'a ta haɗa takalma. Muna taya matasa da suka rabauta, musamman waɗanda aka fito aka ba su tallafi suka koyi yadda ake sana'ar aski, duba da yadda mai girma sanata yake so kowa ije i dogara da kafafuwansa. Muna gode wa mai girma sanata bisa a wannan satin da ka fito ka tallafa wa al'ummar Kano ta tsakiya, aka koya musu sana'ar yadda ake kiwata kifi. Ka san da a fito a baka gasasshen kifi, gara a fito a koya maka yadda ake kama kifin.
Amma ba za a yi mamaki ba duba da yadda ana ganin kamar Injiniya Kabuga yana cikin masu kalubalantar wannan sanata a baya ga misali.
A baya da muka kalubalanta wannan abubuwan da na faɗa maka ba mu gansu ba. To yanzu tun da mun gani, idan muka ɓoye abubuwan da sanata ya yi a Kano ta tsakiya, la shakka Allah ma ba zai yafe mana ba, domin yana da haƙƙi a wuyanmu. Saboda haka lokaci ne yayi da za mu fito da abubuwa waɗanda ya fito yayi a Kano ta tsakiya, domin mu tabbatar wa da al'umma cewar ƙuri'ar da suka ɗauka suka ba mai girma Sanata Rufa'i Hanga ba su fito sun yi zaɓen timin dare ba. Ina gode wa makusantan mai girma sanata, musamman mai girma Samir Rufa'i Hanga. Muna gode wa mai girma Alhaji Nura mai ƙarfi, mai ƙarfi da ikon Allah. Muna gode wa mai girma Honorable Jamilu Tijjani Yamadawa. Kaga wannan makusanta suna taimakawa mai girma sanata wajen bujiro masa da abubuwan da za a fito ayi wa al'umma domin su fito su amfana.
Amma ya za ka yi da wanda a baya kake tallata shi a matsayin wannan kujera ta sanata ga misali?
Lokaci ya ƙure yanzu inda muka san cewar ana buƙatar wasu abubuwan alkhairi. Mai girma sanata ya tabbatar mun da cewar ƙofarsa a buɗe take duk lokacin da na ga wata larura ta al'ummar da ya fito yake wakilta, na zo na gaya masa. Don haka al'ummar Kano ta tsakiya, ku shirya ganin abubuwan alkhairi daga mai girma zababben sanatan Kano ta tsakiya, Sanata Muhammadu Rufa'i Sani Hanga.
Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga kenan daga NNPP karamar hukumar Gwale. Kuma gabanin legawa yankin Kano ta Kudu, bari mu je ga wasu kalaman yabo haɗi da nuna gamsuwa da ayyukan hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are da Honorable Musa Ɗan Zariya ke yi.
Girma MD na hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are, Injiniya Rabi Sulaiman, jarumi haziki jajirtaccen MD, shugaban wannan hukuma, yanda yake ba da riba rana don ganin cewa wannan nauyi da amana da mai girma shugaban kasa ya dora masa sauƙi. Kuma ina yaba wa ainihin idis da suke rufa masa baya don ganin wannan ma'aikata ta haɓaka, sun sauke nauyin da Allah ya dora musu, irin su ED na Finance Admin Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, mai girma ED na Engineering wato Dan Datta Abdulkadir, mai girma ED na Planning Tijjani Musa dan masanin Hadeja. Sannan a wannan gaba ina yaba wa ainihin ED ta Agric wato Hajiya Zainab Gamawa, kasancewar yadda kowane ɓangare ake bada haɗin kai don ganin cewa wannan hukuma ta yi nasara, kasancewar su jajirtattu inda ba dare ba rana suna ƙoƙarin ganin cewa wannan hukuma ta haɓaka kuma an samar da jin daɗi ga manoma rani da waɗannan koguna da ake amfani da su. Sannan ina yaba wa ainihin sauran ma'aikata irin daraktoci da mataimakansu da staff gabaki ɗayansu wanda suke bada haɗin kai don ganin cewa wannan hukuma ta yi abin da ya kamata. Kuma a wannan rana mai girma MD ya jagoranci wannan tawaga wanda kowa ya sani wannan Rana ita ce ranar da aka yi na tsaftace koguna na duniya. Wannan ya jawo hankali matuƙa mai girma MD. Ya abin burgewa, abin sha'awa shine mai girma MD da ya jagoranci tawagar nan aka yi wannan taro karamar hukumar Wudil, kuma aka yi abin da ya kamata aka kaddamar. Kuma abin sha'awa shine mai girma MD nan take ya ƙara jagorantar waɗannan shugabanni aka dasa bishiyoyi don ganin cewa an taimaka wajen ganin samar da kyakkyawan muhalli. Kuma daman shi wannan tsaftace ruwa abu ne wanda yake mai girma MD a wannan jawabansa ya jawo hankalin al'umma. Wannan dalilai yasa mai girma MD ya jawo hankalin al'umma kuma ya ba tabbacin cewa hukumar jama'are za ta bunƙasa kuma za a yi ayyukan da ya kamata, wanda daman ba ɓoyayye ba ne. Mutane sun ga daga samun su wannan dama suka shiga lungu da sako da jihohin da suke da alaka da wannan abu. Sun je Bauchi sun zauna da mai girma gwamna, kuma abin sha'awa shine sun je Jigawa ma sun zauna da mai girma gwamna, kuma suka ziyarci sarakuna.
Da alama dai mabiya jam'iyyar APC na sauke ta gomashin alkhairi da Honorable Musa Danzari yake zayyanowa, ya sanya ita ma cibiyar tallafawa al'umma ta kogunan ƙasar Hausa Alhaji Dawo Aliyu Abubakar ke ci gaba da ayyukan alkhairi. Har ma a wannan rana aka jiyo ta a mazaɓar Zaitawa da ke ƙaramar hukumar birni, wanda guda cikin mazauna yankin Sharif Ali Bala Baba ke godiya bisa gyara musu rijiyar burtsatse.
Muna godiya da wannan ayyukan alheri da yake yi ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma muna godiya. Dama muna cikin matsaloli irin wannan na rashin ruwa, lokaci na nema da al'umma suke so. Allah ya saka masa da alkhairi. Abun ya daɗe a ajiye, yau gashi Allah ya sa an tashi silarsa. Mun ji daɗi, muna godiya da duk al'ummar da suke Zaitawa suna gode masa a madadin duk wanda yake unguwar Zaitawa da 'yan awaki gabaki ɗaya. To ai dama shi ba yau ya saba ba, ya saba yin irin wannan aikace alkacen alkhairi. Dama mu ne masa godiya, Allah ya taya, Allah ya ƙara ƙara masa ƙoƙari akan abin da yake. Shi irin wannan ai kaga abu ne wanda ba a kowa Allah yake, ko kana da hali sai Allah ya zaka samu lada kake.
Sharaf Ali Bala Baba kenan daga ƙaramar hukumar birni. A ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure kuwa, matashi Salisa Ado Kwada ne ke cewa lokaci kawai suke jira wajen sake bayar da dama ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum, tun da dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Babu wani ɗan bambadancin gangan masu riga da stati a siyasance su zo su dinga buɗe mana ido, domin mu mun san muka ƙirƙira riba wakilci na majalisar tarayya a yankunan Ranar Kibiyar da Bunkure, domin dole mu fito mu yi Allah godiya, mu gode mai girma Rayu na Kabiru Alhassan Rurum, domin Kabiru Alhassan ya cika jagora a yankunan Ranar Kibiyar da Bunkure, domin tun da ake dan majalisar tarayya ba taɓa dan majalisar tarayya wani ibin kasa al'umma ko ita taimaki al'umma ba face mai girma Rayu na Kabiru Alhassan Rurum. Dole mu fito mu yi Allah godiya Turaki Rano da ka zo ka taimaki al'umma a yankunan Ranar Kibiyar da Bunkure. Da aka babu wani dan bambadancin gangan da zai zo buɗe mana ido akan mai girma Turaki Rano, domin Turaki Rano kafin Allah ne. Da aka mu a yankin Ranar Kibiyar da Bunkure idan mu a buɗe yake, ba za mu bari a yi mana dakon sakara a siyasance ba. Dole ne fito mu bayyana abin da yake faruwa a yankunan Ranar Kibiyar Bunkure, domin Kabiru Alhassan ya fito ya taimaki al'umma, mu kuma al'ummar yankin Ranar Kibiyar da Bunkure mu yake wakilta. To dole ne fito mu ce ya taimake mu. Ko hasada hakullin ciwon ku ke tashi, ku yan Kwankwasiya ba ku so wani izo ya taimaki al'umma. Da zarar Kabiru Alhassan ya zo ya taimaki al'umma, sai ciwon hasada ku itashi. Kun ga wancan satin yayi empowerment, sati mai zaguwa ma ya kuma empowerment, yanzu ma ya yi kuma empowerment, ya taimaki waɗanda aka yi musu rusau a yankin Ranar Kibiyar da Bunkure. Da aka muke wa Allah godiya, muke gode mai girma Turaki Rano. Na ji wasu yan Kwankwasiya suke tura dan majalisar karamar hukumar Kibiya wanda bai zo ya taimaki mutane a majalisar jiha ba sai a majalisar tarayya. To ina gaya wa dan majalisar jiha na karamar hukumar Kibiya, bakin rijiya ba gurin wasan makaho bane, kuma Kabiru Alhassan ruwan jakana idan baka sha ma dangi su sha. Da haka mu a yankin Ranar Kibiyar da Bunkure, Kabiru Alhassan muka sani a yau, kuma shi muka sani a gobe, kuma shi muka sani a 2027.
Ba wai iya Salisu Ado Kwada ba, shi ma dai Ibrahim Muhammad Abdullahi Cirin na cewa sun gani a ƙasa dangane da wakilcin na Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi mai girma Turakin Rano, da abin da ka jawo mana na alkhairi kudu ta Kano gaba ɗaya, ba ma wani guri ba, kudu ta Kano gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Mun samu shinkafa, mun samu masara, mun samu taliya, har da suturar sawa. Allah ya ƙara nasara, Allah ya ƙara ci gaba, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara daraja. Allah ka tabbatar mana da alkhairi, Allah ka sa mu haka gaba da daraja ya Rasulullahi. La'i ne na harkar iska ta zo mana, Allah ya sa mai taimakon al'umma ne ya ga ya kamata a taimaka mana, kuma ya kawo, Allah ya sa ya zo hannunmu. Allah ya saka da alkhairi.
Ibrahim Muhammad Abdullahi kenan daga ƙaramar hukumar Bunkure. Wani sabon batu da ake ganin zai ƙara ɗaukar hankali a jam'iyyar APC Kano shine yadda wasu mabiya jam'iyyar suka maka shugaban jam'iyyar na Kano Abdullahi Abbas a gaban kotu, Wanda mabiya APC ƙarƙashin ƙungiyar 'yan takwas da ke samun jagorancin Nura na Annabi sun buƙaci kotun da ta hana Abdullahi Abbas korarsu daga cikin jam'iyyar. Idan za a tuna dai, dama akwai zaman doya da manja da ake ganin na wanzuwa tsakanin wasu mabiya jam'iyyar da kuma shugabancin jam'iyyar APC, wanda har sai da ta kai waccar ƙungiya ta 'yan takwas a baya ta kai ƙara birnin tarayya Abuja tana neman a sauke shugaban jam'iyyar APC Kano, Honorable Abdullahi Abbas. Kuma wancan rikici ana ganin ka iya sauya lissafin tsakar gidan jam'iyyar ta APC, wanda gabanin wannan lokaci Kwankwasawa irin su Hamisu Ɗan Kolo ke cewa suna da abin faɗa.
Yanzu duk mutumin da yake tare da gaskiya, yake horo abu gaskiya, yake bayyana gaskiya a inda ta dace, yanzu Abdullahi Abbas sai kayi rigima da shi. Yanzu waɗannan mutanen masu daraja, masu mutunci, 'yan kishi, 'yan kishin jihar Kano, 'yan kishin al'ummar jihar Kano, 'yan takwas ƙarƙashin shugabanci da jagoranci na Nura na Annabi da Awwalu Bala Makwarari, saboda Allah da Annabi, saboda kaga duk inda gaskiya take suna gurin, saboda suna bayyana al'ummar jihar Kano gaskiya, suna faɗan abin da ya dace a san da ya dace. Shine zaka ce ka kore su daga wannan jam'iyya ta APC. To kotu mai albarka ta ce ka gurfana a gabanta, ko kuma a gurfanar da kai a gabanta dan dole, ko dan karota ko dan hizba ko dan bijilanti ma ya kawo ka gabanta, saboda wannan abin da kai ba kai ne bisa ka'ida ba. Abdullahi Abbas, muna so mu gaya maka yanzu abin da kake wa al'ummar jihar Kano kowa ya gane baka kishin al'ummar jihar Kano.
Amma ina ruwan Hamisu Ɗan Kolo a ciki, tunda dai ai kaɗan Kwankwasiya ne, su kuma rikicin su ne nasu na cikin gida?
Ja'in ina tabbata maka ko a bayan duniya mutum yake ya ce yana ƙaunar jihar Kano, yana kishin jihar Kano, a daidai wannan lokacin zamu yaba masa. Bare kuma waɗannan mutanen masu daraja, masu mutunci, suna faɗan abin da ya dace, suna kishin jihar Kano da al'ummar jihar Kano. To Abdullahi Abbas, kotu dai ta ce dole dole ka gurfana a gabanta.
Hamisu Ɗan Kolo kenan, ɗan jam'iyyar NNPP, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.